أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda da amincewa ta yi ya ba mu ikon ganin wannan lokaci mai albarka. Yau da muke 5 ga wannan wata na Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan uku, miladiya haihuwar Isa ɗan Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023. Muna a wannan masallaci mai albarka, muna tawassali ga Allah maɗaukin sarki, mahaifinmu, kakanmu mai wannan masallaci, Allah ya ji kasa gafarta masa. Allah ya sa kabarinsa ya zama ta raudu min riyadul janna. Allah kuma ka ɗingata bayansa. Da mu da su da baki ɗaya ka ba mu iko maka biyayya, mu maka da'a da mu samu rahama ka ya Ubangiji. Ba da ɓata lokaci ba, muna cikin suratul Isra'i a wannan tafsirin wannan littafin Alƙur'ani mai girma na Ibn Kathir, wanda mun tsaya a jiya aya ta 17, wadda Allah madaukin sarki ya bayani akan karnuka daban-daban wanda Allah ya halakar bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda kuma sai kai mu ga wata gaba ta ɗauko sabon magana wanda za mu ji kamar da Allah zai faɗa. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki na cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance yana son mai gaugawa. Mai gaugawa ana ce duniya. Ma'ana duk wanda ke son duniya, to ajjalna lahu, Allah shi za mu gaggauta mishi bashi ita. Idan kana son duniya, Allah shi zai gaggauta, ba da ɓata lokaci ba za a baka duniya. Fiha, abin da ke cikinta, ma na sha'u, abin da mu muke so, in ji Allah, ba abin da kai kake so ba. Kai ke son duniyar, to Allah zai gaggauta baka duniyar abin da yake so ya baka din. Liman nuridu, kuma ga wanda yake so, ba kowa ba. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan Allah ce za mu jefa shi wutar jahannama, yaslaha, jefawa da zai kasance mazmuman, mai zargin kansa, madhura, kuma hasararre. Nan duniya ya neme ta, an ba shi duniyar, ƙarshenta kuma bata mai amfani ba. Saboda amfanin duniya shine ka more mata, ka tai lahira ka samu aljanna. Saboda a duniya ake aikin aljanna, a duniya ake aikin lada, a duniya ake aikin samun huta. Ashe gaugawarka da tara duniya da kayan marmari da bukatunka da abin da ke da shi na buƙata na duniya, idan har kai ka kai makura da buƙatar ta, Allah shine mafi sani. To kamar Allah na ma shela ne, yana ce maka to za mu gaggauta baka ita. Allah ya ga ka san dokokin Allah, ta yaya Allah zai ba da ita, ba wai kai yadda ke so ba, a yanda Allah ke so zai baka duniya. Yukhbiru ta'ala annahu ma kullu man talaba ad-dunya wa ma fiha min na'imin yahsul lahu. Mala ya ce Allah madaukakin sarki na nufin cewa duk wanda ke neman duniya, to Allah zai ba shi duniyar da abin da ke cikin duniya da ni'imarta zai girbe ta. Bal innama yahsulu liman arada Allah wa ma yasha. Bal kawai za a ba shi duniyar ne yanda Allah ke so, kuma ga wanda Allah ke so. Wa hazihi muqayyadatun lil itlaqin ma siwaha min al-ayat. Wanda ce muqayyad ne wanda ya zo a itlaqin kai tsaye akan wa'annan ayoyi, fa innahu qala, saboda Allah mai suke na cewa aljanna lahu fiha, za mu gaggauta bashi ita, ma na sha'u liman nuridu, abin da muke so kuma ga wanda muke so, summa ja'alnaha lahu, ai fi dar al-akhirah, za mu sanya shi a gobe lahira, yaslaha ay yadkhulha, zai shige ta, hatta tagmuruhu min jami'il jawanibi, har sai ya ji ya ƙoshi ya gamsu ga dukkanin gaban jikinsa, sai ya ji ta ishe shi. Me kenan? Wuta. Allah ya kare mu. Zai kasance mazmuman, abin zargi, ai fi hali kaunihi mazmuman ala su'i, akan kasancewar shi ya yi zargin kansa, ya nema ma kansa abin da yake so wanda kuma zai cutar da shi, tasrifuhu wa sani'ihi, kuma shi ya sarrafa wannan, kuma shi aka tashi. Sai Allah ya ce wa man arada al-akhirah, to fa duk wanda kuma yake son lahira, ai arada darul akhirah, yana son gidan ƙarshe, wa ma fiha, da abin da ke da gidan ƙarshen, min na'imin, na ni'ima, wa sururin, da kuma jin daɗi da hutawa, wa sa'alaha, to shi ma zai yi aikin ta ne, shi ma zai yi aikin ta, sa'ayaha, irin aikin ta. Allah naka iko. Aljanna ma za ka yi, sai ka yi aikin aljanna yanda manzo ya ce ai aikinta, ba ga yanda kai ka ga dama ba, a yanda aka ce ai. Dan ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi azumi yanda kaga ana yi, ko wanda kaga ya kamata ka yi, ba yanda manzon Allah ya ce ai ba. To har akwai saura. Misali, ba ta ce muna aka yi mu yi azumi, ba ana nufin mu kayan baki mu bar mu baccin abinci, mu bar abin sha kawai ba. A akwai al'amura da dama wanda suke tattare da barin cin abincin nan da barin abin shan nan. Da za mu rufe bakin mu ba ma ci ba ma sha, amma za mu bijiro da wasu al'amura da ba daga baya, to za su ɓata mana wannan azumin namu. Misali ƙarya, baiwa kana azumi kana ƙarya, baiwa kana azumi kana munafici, kana zalunci, kana annabimanci, kana haɗa wancan da wancan, kana shaye-shaye, duka wannan ba za su yi ba. Kuma ce kana zina, har ka kashe, kana kashe mutane, duk wannan ba zai yi ba. In dai mai azumi ne, to waɗannan sharuɗan ba kan baki kawai ba, Da rashin ci, rashin sha, waɗannan al'amura sai ka kewaye, ka kame kanka, ba ka yi ba su. To lokacin nan ne Allah zai anshi azumin ka. Ashe aljanna idan za ka yi aikinta, to sai ka yi yanda aka ce a yi. Ai talaba zalika min tariqihi, za ka nemi wannan aljanna ta hanyar ta da ake neman ta. Huwa mutaba'atu rasul, shine bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Huwa mu'minun, da kasance kana mai imani. Ai qalbuhu mu'minun, ai ya kasance kalci zuciyarka ta cike da imani. Musaddiqun, tana cike da gaskiya. Muqinun, tana cike da tabbatar da cewa lalle in na yi alkhairi Allah zai ban lada, in na saba kuma Allah shi ma zai ban zunubi. Ya kasance zuciyarta na nutsu akan thawabul wa jaza'i, akan samun lada da kuma sakamakon abin da na aikata. Shi yasa sai Allah ya ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ai masu wannan aikin na aljanna sun kasance sun yi aikin na aljanna kuma sun sami mata da sun zama su godiya. Ai babu godiya babba kai irin wannan bakar rayuwa ta duniya a ce ka je lahira aljanna amma ko makka. Wanda ce babbar rayuwa zai ce kuma kowane mummuni yake buƙata. Allah ka sa da mu ciki, Allah ka azurta mu samu aljanna. Ashe kaga Allah na so ya fahimtar da mu ne cikin waga ayar, aljanna ba ta samuwa sai mun yi aikin ta, kuma aikin nata bai yiwuwa kai ka yi ma kanka aikin aljanna ba ce sai ka yi koyi da manzonka sallallahu alaihi wasallam, nan za ka samu aljanna. Sai Allah ya ce
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
انظر
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Kullum numiddu, Allah ya ce dukkan su za mu ba su, ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗancan suke son duniya da waɗannan ma suke son lahira, Allah ya ce kowa za mu ba shi min ata'i rabbik, wannan baiwa ce daga Ubangijinka. Ya ɗauki dukiya ya baka, ya ɗauki arziki a nan duniya ya baka, to wannan baiwa ce daga gare shi, ya maka ita ne domin jarrabawa. Kai kuma kada ki son lahira, sai Allah kuma ya hore maka kai aikin na lahira tun daga nan duniya. Baka aikin duniya, duk aikinka kana shi ne domin lahira. Tafiyarka zuwa wajen wa'azi ba kana yi ba ne dan a ce kana zuwa, a kana yi dan Allah ya baka lada. Aikin ka na ibada irin su sallah da ya zama sai an shiga cikin jama'a ake yin ta, ba kana yi ba dan a gani, a kana yin ta ne dan neman ladar Ubangijinka. Kana yin ta ne a cikin jam'i dan manzon Allah ya ce yin ta cikin jam'i ya fi yin ta kai kadai. To da haka ke zuwa da sauran dukkan ibadodinka. Ashe wannan baiwa ce ta Allah. Kana kallon ga wani can lafiya ce lau, amma Allah bai bashi baiwa zuwa masallaci ba kowane lokaci. Yana baya baya, ko dai ya zo an tara sallah, ko kuma sai an gama sallah ga nan ga na alwala, ko kuma lokacin da zai zo masallaci. Amma kai fa kullum kana kusa ga liman tsawon farko, kai kullum kana tsawon farko. Kaga wannan baiwa ce da Allah ya baka na cewa ka dace da samun aiki irin na aljanna. Kuma ina ganin cewa ba bawan da ya kamata ya kasance ya ji daɗin duniya kamar wanda aka ba irin wannan baiwa ta samun aiki irin na aljanna. Sai Allah ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura, ai baiwa ta Ubangijinka Allah bai haramta ta ba. Kai kar ka haramta ma kanka baiwar da Allah ya ma. Ta haka kar ka cewa wani ga can Allah ya bashi arziki kai tsone maka idanu. A baiwa ce Allah ya bashi, kuma ba haram bace wannan baiwar da ya samu. Abin nufi shine ka yi ƙoƙarin ka taya shi addu'a in har ya tsone maka idanu, to arzikinsa Allah ya bashi ya hore mai ya yi aiki da shi. Ta ina? Ta inda Allah ya ce a sanya arzikin. Shi kuma wancan da kaga Allah ya hore mai ibada kiza kiza na harkar addini, ko wani lokaci kana gan shi a gaba gaba ga harkar addini, to shi ma kada ya tsone maka idanu. Abin nufi shine ka sa Allah za a dace, ka sa shi addu'a. Waɗannan duka baiwa ne Allah ya ce.
Sai Allah ya ce inzu ka yi dibo ka kalle su, su wane waɗannan mutanen guda biyu, masu baiwar arzikin duniya da masu baiwar aikin da lahira. Kaifa faddalna ba'dhum, yaya muka fifita sashen su ala da akan sashi. Wal akhiratu, sai Allah ya ce kai lahira kiyama akbaru tafi darajatin kima da daraja a wurin Allah, kuma wa afdalu tafdila, kuma ta fifiko. Ashe wannan da aka ba baiwa ta duniya, shi wancan da aka hore mishi baiwar da zai dinga aikin dan lahira dan samun aljanna, to shi tashi baiwar ta fi ta wancan mutumin. Allah sarki, Allah ya kanta mu da wannan baiwa. Qur'ani kenan. Kullan Allah ce dukkan su, ai kullu wahidin min fariqaini alladhina aradu dunya walladhina aradu al-akhirah. Ai dukkan waɗannan kisimai ko yankuka guda biyu, tawagar da Allah ya baiwa baiwar duniya da wanda Allah ya baiwa aiki domin lahira, numidduhum fima fiha fihi, za mu haɗa su dukan ba kowa min ata'i rabbika, daga bauta, daga kyauta ta Ubangijinka. Ai huwa mutasarrifun hakimun, shine zai jujjuya al'amuransu, kuma shine ya zama to gwani ƙwararre shi Allah maɗaukaki, allazi la yajuzu, wanda la yajuru, wanda bai yiwa mutum ya kauce. Fa yuqti kullan ma yastaqimuhu min as-sa'ati wa shaqawa, ya kasance zai tsaye shi Allah maɗaukaki da kansa. Kai da Allah ya baiwa baiwa ta duniya, to sai ya arzuta ka, kuma sai ka masa wasu sharuɗa gindaya ma na cewa sai ka bi wannan baiwar ne zaka dace da wannan baiwar da Allah ya baka. Ta wani sharuɗa, dukiya da aka baka, sai aka ce ka kula da kanka, kai kaɗan kanka da aka ba dukiya, ka kula da kanka ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kar ka sake dukiyarka ta shagaltar da kai akan addininka, na ɗaya kenan. Na biyu, kar ka sake danginka, ƴan uwanka, aminanka, al'ummar musulmai su yi kuka da dukiyar da Allah ya baka. Wannan abubuwa guda biyu su ne fuskarka. Su kuma na biyun sai aka kasa shi gida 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 gida, wane ne mafi ahammu fal ahammu fal ahammu a kanka, wane ne fi muhimmanci ka fara ga rai zuwa ga wa, sannan wa, sannan wa, sannan wa, har zuwa na ƙarshe. Mafi muhimmanci ga dukiyarka su ne iyalanka, su fi kowa more ma dukiyarka. Kai ka zamanto ƙiƙin ƙam, kai an yi jin daɗinka a waje akan cikin gida. Ka ji tsoron Allah, dukiyarka farkonta iyalanka su more mata, sannan wa a cikin iyalan ma sai aka ce uwa ita ce ta farko ta fara more ma dukiyarka, sannan baba ya more, sannan matanka da ɗiyanka, sannan ka dawo hannu na biyu su ne yannanka da ƙannanka. Waɗannan mutanen su ne ƙungiya ta farko da ya kamata haƙƙinsu ya rataye akan dukiyarka. Sannan ka fara magana fi sabilillahi, sannan ka fara taimaka ma wani makoci, sannan ka fara taimaka ma wani wani su wani a can nesa, sannan ka fara magana gina addinin musulunci. Idan kuma wannan dukiyar taka da Allah ya baka baiwa ba kai wannan ba, to kaga dukiyar za ta murƙushe ƙarshenta a ce ku ne manya-manya waɗanda Allah ya halatta don makamashin jahannama. Allah ya tsare maka mako ta yi muni. A ce nan duniya kai ne mai kuɗi, kai ne Alhaji wane, Allah baka wadata. Wannan wadata ce ka sayan aljanna da ita, ka sai makanka wuta. Ina ganin duke ka wuta amfani ba. Ashe duke mai amfani wanda ta sai aljanna. Kai kuma mai wannan baiwar da Allah ya bashi sa'ar kiza-kiza ɗin shi na addini, ka cire ma kanka riya. Ka cire ma kanka riya, yi domin a yabe ka, yi ba dan Allah ba, aikin da dan mutane su kalle ka aka gano cewa kai kana nan kana yi, a kai mai ƙoƙari ne, kai akwai ƙoƙari gare ka, a ka cire wannan a ranka. Muddin ba haka ba, kai ma ka sai maka wutar jahannama. Sannan idan Allah ya baka wata baiwa na ilimi, sanin wani abu, yi ƙoƙarin ka bayar da shi. Dan kaɗan da Allah ya baka, yi ƙoƙarin ka sanar da wanda bai sani ba. Ya ka nuna cewa ka gode bai wannan da Allah ya baka. Sai Allah ke cewa wa ma kana ata'u rabbuka mahzura, ai la yamna'u ahadun wa la yurduhu an raddan, ba wani wanda ya isa ya karkata bai wannan da Allah ya maka zuwa ga wani. Allah ya ce za ka yi arziki, akwai mai karkata arzikin nan zuwa ga wani? Baiwa. Allah ya ce za ka zama to musulmi na ƙwarai, akwai mai karkatar da kai? Ko da an ce kai kafiri ne, magana banza ce. A wurin Allah kai cikakken musulmi ne, kuma kana aiki Allah na karɓa. Sai Allah ya ce ai mahzuran, ai manqusan wa qila mamnu'an, ai babu wanda zai iya hana ko a tauye ka daga cikin wani ayyukanka. Allah ka ratar da mu. Sai Allah ya ce inzu kai dibo kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd.
Ta yaya muka fifita waɗannan sashen akan sashi? Ai fi duniya, a nan duniya. Fa minhum, daga cikin su ghani akwai mawadata a nan duniya, wal faqiru, a nan duniya akwai talakawa, wa baina zalika akwai tsakanin waɗannan, baina baina, wanda shi ba mai dukiya ba sannan kuma ba talaka ba ne. Wal hasanu, mala ya ce mafifici wanda ya bi ya fi kowane daga cikin su, wal qabihu baina zalika, ai shine mummuna mara kyau wanda ya zamanto addini ne bai da fa'ida ga addini ne. In an bashi kuɗi bai dangana kuɗin ga dukiya ta zuwa ga addini. Idan an bashi lafiyar ba ta da amfani ga addini. In ma kuma an bashi addinin bai iya ganewa. Wannan shine wanda ya zamanto qabihi, ya zamanto mummuna mara kyau wanda kuma kowa bai buƙata. Wa man yamutu sagira, daga cikin waɗannan bayan Allah akwai waɗanda Allah ke kashe shi tun yana ɗan yaro. Wannan har baiwa ta Allah. Wa man ya'muru hatta yabqa shaykhan kabira, akwai kuma wanda Allah zai ba tsawon lokaci har ya zama tsoho sannan ya rasu. Wa wani zalika da makamantan wannan, wani sai ya aure, wani kafin ya aure, wani baya aure, haka bai tsuwa ba, haka Allah ta ansar. Duka wannan Allah ya sanar mana baiwa ce da Allah. Shin kana tunanin cewa ƙarfin ka ne kun tashi abokan juna kusan ku 10 wani abu, kafin a ce shekara 40 duk kowa ya mutu ya barka, tunanin kana tunanin cewa ƙarfin ka ne? Ba ƙarfin ka ba ne wallahi, baiwa ce ta Allah ya baka tsawon lokaci don ka ƙara aikin alkhairi, ka ƙara daɗewa duniya, ka ga jiya, ka ga shekaran jiya, ka ga yau. Amma abokan tashinka, abokan ƙurciyarka, ka tuna wane ya rasu tun kaza, wane da bashi duniya shekara 20, wane shekara 10, wane kaza, amma kai ga kanan duniyar, har ka tsufa ga kanan duniyar. To su wa'ancan kana tunanin menene wani abu suka wa Allah ya ashira ayyukan su? La, ba haka ba ne. Sai Allah ya ce wal akhiratu akbaru darajatin, lahira ita ce tafi girman daraja. Yana yi wa wa'ancan da Allah ya ashe su, Allah ya ba su wata daraja ce da kima, suna can suna jin daɗin su a cikin kabari, suna can Allah na hore musu ni'ima ta aljanna, da kuma nan duniya azabtar da kai da wannan ba ka kare ba, wata ta zo fitina ga wannan, ga tashi hankali, labarin da ba ka taba ji ne ba ka gan shi da idon ka kuru-kuru mai ban tsoro mai tashi hankali. Haka duk wannan su wa'ancan da attan ba su ji wannan ba. Ashe akwai fadala da Allah ke ɗauka mutane a nan duniya, kuma haka lahiran ma akwai ta. Sai Allah ya ce wal akbaru tafdila, lahira ita ce mafi girman fifiko. A ce ga wane, ga wane, ga wane sun kai kaje aljanna, ko ba komai an tsere za a tambaye su, a musu binciken aikin su, kai ka tsira ba a ganka wurin ba, kai da ja ka shiga cikin tawagar farko in shiga aljanna ba sai an bincike su ba. Ka san daga nan akwai fadala, ka san daga nan akwai fadala. Allah ya sa mu cikin su. Waɗanda ba a binciken aikin su akwai su, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakar Siddiq, duk wanda aka kira yau aka ce za a mai hisabi to ya halaka, saboda da wuya ya sha. Shi yasa galiban mutanen kirki Allah ya fi musu yake yi. Ta yaya Allah zai yafe maka wahalar ka da ka sha ga addini?